Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Lahadi, 17 ga watan Zulhijja, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wacce ta yi daidai da 23 ga watan Yuni shekara ta 2024 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Masu iya magana suka ce in baka iya kama ɓarawo ba, to shi ɓarawo sai ya kama ka. Ranar Juma'a ga da ta gabata, da misalin ƙarfe 6 na marece, babban dogarin kwada shugaban ƙasa ya karɓi bakuncin Ajakaca da na Makka a cikin fadar shugaban ƙasa a ƙarƙashin jagorancin Janaral Muhammad Tumba, tare da halartar Alhaji Mamman Wangandu Zakara, wanda ke jiran a hidda Muhammadu Laminu Baban Yara daga mukamin shi na firaminista, shi kuma a sanya shi, wanda taɓa riƙe mukamin SJG aka hidda shi zamanin mulkin Muhammadu Isu sakamakon wata takaddama da ta muske bisa harkar Afirka Kar, kuma an ce akwai wasu abubuwa waɗanda ba a gane mai ba, ana zargin yana da hannuwa a cikinsu, da kuma Burema Barte. Waɗanga mutane biyu su suka san wane ne ake ce ma ɗan ta'adda. In ma ka ce kai refanti ne, ka tuba ka bar harkar ta'addanci, Burema Barta da ya dibe ka yana ganewa gaskiya kake faɗi ko ƙarya. Turar Juma'a Cani ya gana da su har ya ba su jikka 300 uku. Abin ga da Cani ya hito yana kwaɗi da babban murya cewa suna zargin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da laifin ya gana da 'yan ta'adda a cikin fadar shugaban ƙasa. To abin da ya faru shekaran jiya Juma'a da marece, Cani shi kuma mai asunan shi? A iya cewa shi ma apologie de terrorisme ne, ko kuma a'a, Cani est en connivence avec des terroristes, ko kuma kaka al'amarin yake? Shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya kwaɗi da babban murya cewa shi a matsayin shi na uban ƙasa yana neman zaman lahiya da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura cikin ƙasar mu ta Nijar. Hakan yasa ya nemi a binciko mai yaran da suke nan suna yin ta'addanci, su wane ne su, mi ya ingiza su, kuma yana son ya san su wane ne uwayensu. Kuka zo kuka ce a'a, ai lalan niyya ce ke gare shi. To kai Cani, abin da ka yi shekaran jiya Juma'a da marece, shi kuma mai asunan shi? Dan Allah dan Annabi ka hito ka waye ma 'yan ƙasa kai, ka gaya musu kai menene ka yi, da wace irin niyya ka yi. To kai Ibro da ke can Place de la Concertation kana ɓaɓatu, sun zo sun gana da mai gidanka wanda kake takama shi ne ɗarme maka gindi, har kake zauwa kana walakantar da jama'a da rana kiri-kiri. Cani ya gana da su, an yi abin da aka yi, sun koma wasu salim alim, wanda ana kyauta zaton cewa damun su suna rayuwa a dajin Sarba cikin ƙasa makwabciya tarayyar Najeriya. To Ibro, mi an maganarka? Mu shigo da shugaban ƙasa sun koma, kuma DGSA ta Bala Arabe ta san da labarinsu. Yaro rawa ya koya, bai koyi rangwada ba da gudu da tsalle-tsalle. Yanzu muna buƙatar amsa, mu ji wani kwatamce za a hitawa a yi ma 'yan ƙasa 'yan Nijar sakamakon kwanci kwancin kwana da aka yi, aka sharara musu ƙarya, aka ɓata musu ƙwalluwa domin a halalta wannan karan aiki da Cani ya yi tare da haɗin gwiwar wani gunguman ɗan siyasa da hasada da ƙeta da baƙin ciki suka rufe ma zuciya, suka ƙulla tuggu da makirci da ƙeta da baƙin ciki don a tare ma Bazoum hanya. Shi wanda ya saka yana ina yanzu Cani? Shin ya dawo ba ya dawo ba? Allahu alam. Ga irin yadda al'amura suke ci gaba da bayyana yau da gobe, kaka al'amarin za ya kasancewa? Gashi dai sanarwowi sai hitawa suke yi nan da can ta kowane ɓangare, ta kowane fanni. Wanga farfe na Bilma da aka ce an yi kidnapping kinshi, mun ga wata ƙungiya da ta ɗauki alhakin aiwatar da wannan aiki, wadda ta kira kanta ita ma ƙungiya ce ta tawaye ta daban, kuma sun gai jerin bukatunsu, kuma a cikin ma sanarwarsu Har sun yi wani abu da ake ce ma hannunka mai sanda ga General Muhammad Tumba, suna cewa gayya kuskura ya je gundumar Arlit. Tumba ya je, ba ya je ba, Allahu alam. Sa'an nan a ɗaya gefe kuma su ma wata ƙungiyar tawaye mun ga sun yi sanarwa. Amma su sun kira kansu ba makiya jami'an tsaro FDS ba ne. Suna cewa inda su suna ƙiyayya da jami'an tsaro FDS, lokacin da suka kai hari su Gidim da sun kama su otage. Amma sun ce suna kira da babban murya ga jami'an tsaro FDS su yi aikin da an nasu, saboda wanga yunƙuri na juyin mulki da Cani ya yi ba shi ya yi shi ba, wani farar hula ne ya aikata shi. Saboda haka ba za su amincewa da abu mai kama da rainin wayo. To saboda haka wajen sansane-sansanenmu muka ji labarin cewa akwai wani babban tsuntsu yana shirin hira ya je can Arlit. Wasu suka ce a'a, ba Arlit ba za ya, Bilma za ya je ya yi gaisuwar ta'aziyya. To wanga abu shi ne ake cewa CNSP tana yin abin ga da ake ce ma son raƙumin yara. Yaro yana son raƙumi, yana tsoron shi. Wasan ɓoye-ɓoyen menene ake yi? Shin maiki ne yake shirin zuwa can Bilma? Angulu ko hankaka? Shin da gaske Bilman ne ake son aje? Ana yin abin ga da ake ce ma ɓadda idan an kallo? Dan dai kawai a sha kwana aje can Arlit, ko kuma ƙaƙa abin yake? Wanga wasan ɓoye-ɓoyo da Cani ya hito da shi, shine ake ce ma wani sabon salo geme ga kafaɗa. Haka aka yi ta yawo da hankalin al'umma wajen zuwa ga sallar Idi. Aka hito aka ce a'a, Cani za ya je. Aka komo daga baya aka ce Cani baya zauwa. Domin a gane kaka ajandar take, wa za ya zuwa da farko, wa za ya zauwa daga baya, ƙarfe nawa Cani za ya zauwa da dai sauransu. Shin Cani, ka san baka iya ɗaukar waɗanga kaya? Kake nan kana ta ɓata lokacinka ga banza. Yau wata 11 Cani kana ƙumshe cikin ɗaki. Ba batu ba labari. Abin da aka ga dama aka zo aka gaya maka shine kake aiki da shi. Su kuma saura suna cikin gari suna ta washagale wallansu, a yi sata nan, a yi sata can, amma sunanka ne yake ɓacewa. Waɗanga yara namu guda shidda da aka ɗauka a matsayin hursuna, har suka fito suka yi bidiyo suka ce dan Allah dan Annabi a agaje su, ga ƙasa ta mance da su. Har yanzu ba a yi communiqué ba. Amma jiya da gudu sai muka ga Tumba ya hiddo communiqué yana faɗi yana ƙarawa, a sun kamo mota guda, an kashe mutum guda, sa'an nan an tahi da wasu biyar. Motar da ake cewa an kamo lalacewa ta yi, suka yada ta suka tai suka barta. To su waɗanga yara guda shidda muna tambaya muna ƙarawa. Shin shi kenan an mance da su? Kai jami'an tsaro FDS, gakku mance waɗanga yara ne kuke ce ma frères d'armes. Gakku mance wajen formation kun yi wanka tare, kun ci abinci tare, an gurza ku tare, kun yi kuka, kun yi dariya duka tare. Yanzu kuma shi kenan yaran ga har su hito su yi bidiyo a ce sun ɗunɗun ma ɗunɗun ba batu ba labari. Jama'a, ƙasa ƙasa ce, wanda ya walakanta ta wallahi baya kai labari. Ƙasar mu tana ta gayyara tana ƙarawa, amma kowa ya rungume hannuwa ya kama bakin shi, ba a cewa komi. Gayin gaskiya fa baya hana abuta. Cani, Allah ya gwada muku ga hili cewa baya zalunci kuma bai yarda da zalunci ba. Adalin sarki ne shi, kuma shi kaɗai yake, baya da abokin tarayya. Kun yi ma Bazoum ƙarya, kun yi ma Bazoum sheri, kun yi ma 'yan ƙasa ƙarya, kun ƙulla tuggu da makirci. Yau Cani gashi Allah ya kama ku da rana ƙiri-ƙiri. Ka kawo 'yan ta'adda cikin fada shugaban ƙasa, abin da ka hito ka ce mun 'yan ƙasa ka zargi Bazoum da wannan abu. Ka saki 'yan ta'adda Cani, ka ɗauki repentis Cani. Tsaro ya taɓarɓare ya dagule cikin hannunka. Ka yi ma Bazoum sheri. Yana ƙoƙari hannuwa da ƙafashi ganin cewa zaman lafiya da kwanciyar hankali sun samu cikin wannan ƙasa tamu mai albarka. Komi yana tafiya irin yadda ya kamata. Ka diba ka gani, ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, cikin shekara 2 muka rasa jami'an tsaro FDS 57. Allah ya rahamshe su, ya gafarta musu, ya albarkaci abin da suka bari. Diba cikin wata 11 Cani, sama da jami'in tsaro FDS 600 aka hallaka mana, banda waɗanda a can kame. Wanga abu kaɗai Cani ya ishe ka karatun ta natsu. Shine muka gaya maka, ka ba mai abu abi nai tun lokaci bai ƙure maka ba. Inda rabon kura ga takobi, sai a sayar a siyo akuya, ita ko akuya kura ta kashe ta. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.